نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke Tudun Wada a kan titin Dallato, birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun tarihin farin jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A yau Lahadi muna 22 ga watan Zulqada, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 11 ga watan shida shekara ta 2023. Wannan kuma shine majalisinmu na 14. Satin da ya gabata na 15. Satin da ya gabata mun fara gabata bada'ul wahayi, yadda wahayi ya fara zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har mun shiga fataratul wahayi, wato jinkirin da wahayi ya yi bai zo ba ko kuma yankewa wahayi. To yau kuma za mu tashi akan audatul wahayi. Tunda wahayin ya yi jinkiri bai zo ba, wani lokaci ya dawo? Satin da ya gabata mun yi bayanin saɓanin zantuttukan malamai akan tsawon lokacin da wahayin ya yi jinkiri bai zo ba, ma'ana daga saukar Suratul Alaq farkonta ayoyi guda 5 zuwa saukar Suratul Mudaththir farkonta wani lokaci ne. Malamai sun yi saɓani, wasu na ganin abin ya kai wata 6, wasu na ga shekara 1, wasu shekara 2, wasu shekara 3. Amma dai zantuttuka mafi ƙarfi wanda ake iya samun nassi ya taimaka masu su ne zantuka guda biyu ko? Kwana nawa? Kwana 10 ko kwana 40. Malam mai littafin ya zaɓi kwana 40 ko? To 10 ko 40 su ne wato suka fi zama aqrabu ila sawab. Malam ce audatul wahayi, dawowar wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya kawo kissar wani hadisi na Jabir, manzo Allah ce bainama huwa bainama ana amshi, yace bainama huwa yamshi ismi sautan. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tafiya, kawai sai ya ji wata ƙara, wani sauti minas sama'i, daga sama. Farafa ilaihi basarahu, sai manzo Allah ya kalli sama ya ɗaukaka ganinsa. Fa idhal malakul lazi ja'ahu bihira, kawai yana dubawa sai ga wannan mala'ikan wanda ya zama a cikin kogon Hira. Jalisun baina sama'i wal ardi, mala'ikan yana zaune a tsakanin sammai da ƙasai da ƙasa. Fara'uba minhu litadhakkur ma fa'alahu fi marratil ula, sai manzon Allah ya ji tsoro, ya yi fargaba, hankalin shi ya tashi. Saboda me? Yatazakkur ma fa'alahu fi marratil ula, saboda tuna abin da mala'ikan ya mai A karo na farko da ya gan shiga Hira. Faraja'a, sai manzon Allah ya koma, wa ƙala, ya ce dassiruni, dassiruni. Ya ce mana na Khadija, lulluɓe ni, lulluɓe ni. Dassiruni da zammiluni duk ma'anarsu me? Duk ma'anarsu ɗaya. Fa anzalallahu ta'ala alaihi, sai Allah ya saukan mai, ya ayyuhal mudassir, ya kai wanda aka lulluɓe, kun fa anzir, ka tashi kai gargaɗi, ka kira mutane zuwa ga addinin Allah. Malai ce hazirin nasa min azabillahi, ka tsoratar da mutane daga azabar Allah, illam yarji'u an gayyihim, matuƙar ba su dawo akan batan da suke suka yi riko akan gaskiya ba. Wa ma kana ya abudu aba'ahum, ba su daina bauta abin da iyayensu kakanni suke bautawa ba na gumaka. To ka ja kunninsu cewa fa lalle azabar Allah za ta same su. Wa rabbaka fakabbir, ubangijinka ka girmama shi. Khassahu bitta'zim, ka keɓanci ubangiji da girmamawa ta musamman. Wala tushrik ma'ahu fi zalika ghairihi, kar ka yi tarayya da Allah a cikin irin girmamawa da za ka yi masa. Wa thiyabaka fatahhir, tufafinka ka tsarkake su. Litakuna musta'iddan lil wuqufi bayna yadallahi, domin ka kasance kayi shirin tsayuwa gaban Allah maɗaukakin sarki. Wannan sanannen abu ne ko al'ada ko? Yanzu limamin masallacin nan, Malam Bello Suleiman, da za a ce mai alfarma sarkin musulmi yana neman shi gobe da azahar, wani irin tufafi zai sanya? Mafi kyawu, mafi girma ko? Babbar rigar ma sai ya samu babba wadda ta fi kyau, kila ma sai hada da me? Da rawani. To shi ya sanya a wata sai Allah ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Wurin da bawa ya fi dacewa ya yi ado, ya yi kwalliya, shine idan zai je gana da wa? Da Allah maɗaukin sarki. Domin almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa ne da wa? Da ubangijin shi. To shi yasa ubangiji ya ce wasu ya baka fatashir, ka yi shirin haɗuwa da Allah maɗaukakin sarki. Is la yaliqu bil mu'min, domin baya dacewa ga mu'mini an yakuna mustakziran najasan, ya kasance mutum ne mai ɗauke da najasa ko ƙazamta. Ba ɗabi'an mu'mini ba ce ka gan shi wato tare da najasa ko tare da ƙazamta ko gan shi kaca-kaca. Wannan ba daidai ne ba. Inna Allah jamil yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne kuma yana son ado da tsafta da kyawu. Ba sai ka sa kaya tsadaddu ba, ba sai ka sa sababbi ba. A'a, ka dai wanke, ka goge, ka ɗan sa turarenka. Ga turare na ana talla ko da 200 ɗinka ma sai ka samu turare ka riƙa sanyawa. To haka ake so mumini duka gan shi yana da wato husnul manzar, yana cikin shiga mai kyau, yana cikin tsari wanda zaka jin daɗin ganinsa. Wa ruzza fahajur, sannan gumaka ka ƙaurace musu. Ai ihjir asbabun rijis, ka wato ƙaurace ma duk abin da zai jawo ma azaba. Domin kalmar arrijis tana ɗaukan azaba, nan ma'anarta shine shirka ko kafurci. To ka nisanci duk abin da zai kai ka zuwa shirka ko kafirci, domin su ne za su zama ma sanadiyar azabar Allah maɗaukin sarki.
Akwai buƙatar a tunatar da mutane game da shaving, muhimmancin yin shaving.
Na'am. Wa huwa al'azab, wannan ita ce azaba. Bi an tuti Allah wa tanfaza amrahu, ta hanyar ka biya wa Allah maɗaukin sarki biyayya, ka zartar da duk umarnin da ya ma. Wala tamnun tastakthir, sannan kuma kar ka yi kyauta domin a ƙara ma. Wala tahib ahadan hibatan wa anta tutmi'u an tasta'ida min al-mawhibu, kar ka yi wa wani mutum kyauta kana mai tsammani da sa rai da kwaɗayi Na ya baka abin da ya fi abin da ka bashi. Fa haza laysa min sha'anil kiram, wannan baya daga cikin ɗabi'a ta manyan mutane maɗaukaka. Wannan yana daga cikin hususiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Allah ya haramta mai ya yi kyauta domin a ƙara mai. Yanzu misali Malam Shafi'u idan yana da ɗan uwa a nan a Cida ko kuma a Binji, shi nan a gari yake yana da ɗan halin shi, shi kuma wancan mutumin ƙauye ne. To ya halatta in zai zo lokacin kaka ya ɗan riƙo ɗan tiyar wake guda biyu da 'yan kajin shi guda biyu, ya zo jama'an Shafi'u ya kwana biyu ya kawo mai ziyara. Abin da yake fata shine lada da la'ada. Lada da me? Da la'ada. Ya zo zumunci ya kawo kyauta, amma so ke in ya tashi waken nan da kaji na 5,000 su koma 20,000. To kuma ya halatta, kowane mu ya halatta ya wannan, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai halatta ya yi ba, domin akwai nau'i na azil a ciki, akwai nau'i na zama ƙaramin mutum ko ƙasƙanci ko wani abu a ciki. Shi yasa in ɗan uwanka ya kama ziyara, ko ba da ƙauye ba ko talaka, musamman kasan mata sun fi wannan, sai a ɗan riƙo ma wani abu. To in ka tashi sai ka kimanta kuɗin shi, sai ka ninka shi gwargwadon halinka, ko ka ninka shi biyu ko uku ko biyar. To ga wannan sai ayi kuɗin mota a tafi, Allah ya saka da alkhairi. Shi kenan gobe ma sai ji daɗin me? Sai ji daɗin dawowa. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya hana shi yin wannan. Wali rabbika fasbir, kuma ka yi haƙuri domin ubangijinka a wurin gudanar da ibada da kuma da'awa zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Malam ya ce alama salihukuka min adha qaumika, na daga abin da zai same ka na cutarwar mutanenka, hina mata da uhum ilallahi, a lokacin da kake kiransu zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Wannan jerin gwanon ayoyin ya nuna mana cewa abubuwan da suke da muhimmanci a musulunci farko shine tauhidi ko kaɗaita Allah maɗaukakin sarki. A taƙaice abin da ake ce tauhidi shine ka bambanta tsakanin haƙƙin mahalicci da haƙƙin bayi. Shine ifradullahi azza wa jalla bima yastahiqu min al-uluhiyyati war rububiyyati wal asma'i was sifat. Ka keɓanci Allah maɗaukakin sarki, ka kaɗaita shi da abun da shi ne kaɗai ya cancanci a kaɗaita shi da shi, a ɓangaren ibada ne ko a ɓangaren ayyukan da ya keɓantu da su ne, ko a ɓangaren sunayensa da sifofinsa. Kenan abubuwa ne guda uku. Al'ibada tasdiru min al'abd ilal arab. Ibadar da za ka yi, wadda kai ne za ka yi, to ka kaɗaita Ubangiji a cikinta, kar ka yi tarayya da shi da kowa a ciki. Isa ce inna Allah la yaghfiru an yushraka. Abu na biyu shine ka kaɗaita Allah a cikin ayyukan da yake ɓanta da su. Kar ka yi tunanin akwai wanda zai arzita ka wanda ba Allah ba, ko akwai wanda zai jawo ma wani amfani wanda ɗan adam baya iya jawo shi, ko zai ture ma wata cutarwa. Musamman za ka ga mata da yawa sai mutum ya je wurin, ta je wurin boka ko wurin ɗan bori ko mai bugun ƙasa ko wanda ake cin malam. Idan yin sayawa ake ko ke za a je neman sa'a wurin malam ko, to malam boka kenan. Malami malam boka, wannan ba malamin Allah ne ba. Ba wani malami da yake bayar da haihuwa ko wanda zai maki aiki wai ki samu kan mijinki. To in kin samu me zaki da shi? Ai samun kan miji shine ki bi Allah, ki kiyaye haƙoƙansa, shikenan kin samu kanshi. Ba sai kin yi siddabaru, kin yi mai tsafi da wasu abubuwa ba, Raba hanya da Allah ba. Su duk wani abu wanda zai raba mutum da Allah, to wajibi ne bawa ya bar shi. Abu na biyu shine bawa shi ya gyara tsakanin shi da ubangijin shi, ya gyara tsakanin shi da me? Ubangijin shi. Saboda haka ya kiyaye dukkanin haƙoƙa da suka cancanci ya kiyaye domin ya gyara lahirarsa. To abu na ƙarshe kuma wani yana nuna cewa duk wanda ya ce zai karantarwa ko zai yi da'awa, to sai ya yi haƙuri, domin abin da fassarar da za ka yi ba za ta yi ma wani daɗi ba, fatawar da za ka yi ba za ta yi wani daɗi ba. Dole sai wani ya ji ƙaiƙai, wani ya ji da shi kake, wani ya ji ka ɓata mai da makamantansu, ko ya ji ka yabi wanda yake ɗan adawar shi. To kai dole sai ka yi sai ka yi haƙuri. Sannan kuma da'awa dama aiki ne na kowa. Duk musulmi mai da'awa ne, duk musulmi mai da'awa ne. Ba dole sai ka sa littafi ka karantar ko ka hau mimbari ka yi huɗu ba ko ka hau mimbari ka yi wa'azi ba. In ka ga abin da bai da kyau ka ce a bari, ka yi da'awa. In ka ga mutum baya zuwa masallaci kan mai sai ya riƙa zuwa, ka yi da'awa. In ka ga wani na saba ma iyayensa, kai mai magana, ka yi da'awa. To kuma wannan shine babban abin da ke gyara me? Ke gyara al'umma baki ɗaya. Wadu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. To wannan shine ita ce daidai gabar da malam ya kawo na abin da ya shafi audatul wahyi. To daga nan kuma yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril ya dawo zuwa gare shi yana saukan masa da wahayi. To tunda wahayi ya sauka yanzu, kuma farkon wahayi ya ce mi? Qum fa anzir, tashi kai wa'azi, kai nasiha, ka faɗakar, ka kira mutane zuwa ga addini. Shi ne Ismail ya ce adda'awatu sirran. To yanzu manzon Allah ya zo ya fara yin da'awa, amma a wani yanayi? A ɓoye. A wani yanayi? A ɓoye. Wannan yana nuna mana wato ta hikima ta musulunci. Allah maɗaukin sarki ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarfi na jiki, ya ba shi ƙarfi na hali, ya ba shi ƙarfi na imani. Ko bai ba shi ba? Wa yake tsoro? Wa yake shakka? Duk yadda ake ƙato yake ji da ƙarfi a gari, in annabin Allah ya mai haka sai ya faɗi. Mutum da kissar annabi Musa alaihi salatu wassalam. To amma tare da wannan abubuwan da yake da su, sai Allah ya hukunta yi da awa a me? A ɓoye, domin ya zama karantarwa zuwa ga me? Zuwa ga al'ummarsa. Malamai suka ce akwai marahil guda uku na addu'a wato sirran fi ahadul maki. A lokacin da ake Makka akwai matakai guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi ta yin da'awa a asirce. Mataki na farko shine ya yi da'awa shekara 3 a ɓoye, baya zuwa wurin da mutane suke tare zaune sun haɗu, baya zuwa wata mahaɗa ta mutane, baya zuwa kaza, a'a, yana yin intibah ne, yana tunanin wane ɗan uwana, wane abokina, wane kaza, sai ya je ya same shi mai tallar musulunci a ɓoye. Mataki na biyu, bayan shekara 3 an shiga ta 4, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana da'awa daga nan har zuwa shekara ta 10, amma ita ma sai takaita ta a garin Makka. Mataki na huɗu shine sai na uku, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ƙauyukan da suke kewaye da Makka irin su Ta'if, so sai je musu tallar wannan da'awa daga shekara ta 10 har zuwa lokacin da ya hijira shekara ta 13. Wani abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce mai da'awa, Sai da ya tsaya ya yi nazari, ya yi hangen nesa, ya ga suwaye almustahdafun, suwaye ya kamata yanzu a ce su zai fuskanta, su zai fara da su. Suka fa bada abi ahlihi wa asdiqaihi, sai manzon Allah ya fara da mutanen gidansa da kuma aminansa. Su ne suna na Khadija, su Aliyu, su Zaid da su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhum ajma'in. Me ya kalla? Lima'rifatihi lahum lihubbil haqqi wal khairi. Ya tsaya ya kalli mutanen da mutane ne masu son gaskiya, masu son alkhairi, to sai ce bare je musu tallan musulunci. Sannan mutanen da su ma suka san wane ne shi, idan ya zo musu da al'amari za su iya karɓa hannu biyu biyu. Lima'rifatihim lahu bisidqi was salah. Mutanen da suka san shi cewa mutum ne mai gaskiya, mutumin kirki ne nagari, to su ya fara zuwa yana wa tallan musulunci. Faƙama alaihi salatu wassalam bil amri wada'a li ibadatillahi aqwaman jufatan la dina lahum illa an yasjudu lil asnam la tanfa'u wa la tadurru. Faƙama alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi bil amri da abin da aka umarce shi na yin da'awa, wada'a li ibadatillahi, ya kiraye mutane zuwa ga su zo su kaɗaita Allah. Nan ibadatillahi ba yin ibada ake nufi ba, kaɗaita Allah, su yadda cewa Allah ne makaɗaici, shi kaɗai za a bautawa. Don malamai suna cewa tsawon wannan shekara 3 ko sallah ba a ce a yi ba, tauhidi ne kawai ake karantar da mutane. Mutane sun haƙƙin Allah su bambanta shi da wato bayi. Ya kira mutanen da suke mutane ne wato ƙauyawa, maguzawa, wanda yake ba su da addini. Abinda kawai suka sani shine bautawa gumaka, gumakan da suke kuma la tanfa'u wa la tadurru, ba sa iya amfanar da wanda ya bauta masu, ba sa iya cutar da wanda ya ce baya bauta masu. Wannan abin ya fito ɓaro-ɓaro 'yan watannin baya da aka wata ambaliyar ruwa a Indiya ne ko? Za ga mutane, mutum yana neman ya tsira sai ya ɗauko gunkin shi sai ya taho da shi saboda shi ma ya tseratar da shi ka ambaliya ta mi da same shi. Kaga wannan shine mi la yanfa'u kai ya duro ma. Ha to maimakon ka ɗauko ɗanka ka aje, ka ɗauko mi, ka ɗauko gunki, ko kuma shi kake bautawa, kuma shi ba a iya tseratar da kanshi daga halakar da za ta same shi. Kaga babu tunani da me da hankali a ciki. Ke zama ga Qur'ani yana siffanta abubuwan da ake bauta wa Allah ba cewa me lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Abubuwan da ba su ji, ba sa gani, ba sa amfani da kai da komai. Me amfanin bauta musu? Ba amfanin mutum ya bauta musu. Wala hujjata lahum illa annahum muttabi'una lima kana ya'budu aba'ahum. Idan ka tambaye su me yasa kuke yi, la hujjata lahum, ba su da dalilin da za su faɗa. Ka san Bahaushe bai da Hausa ko? Hujja larabci ce, dalili larabci ne. To ba su da madogara, ba su da madogara illa annahum muttabi'una lima kana ya'budu aba'uhum. Sai dai kawai su suna bi ne ga abin da iyayensu da kakanni suke bauta ma. Dama shine Qur'ani ya faɗa ko? Wa za qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi ma wajadna alaihi aba'ana. Wata aya ma alfaina alaihi aba'ana. Mu za mu yi abin da iyaye da kakanni suke yi ne. Aw la kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Allah ce ko da iyayen nasu la ya'qiluna shay'an, abin da suke yi babu hankali a ciki. Akwai abin da ya wuce rashin hankali kamar ka samo icce ka sassaƙa ka fidda mai kai da hannu da ido ka aje, Ce kuma shi zaka bautawa? Ina hankali yake? Babu hankali. Wala yahtadun, kuma su ba akan shari'a suke ba, ba su da wani sako daga Allah wanda ya ce su yi irin wannan abu. Walaysa indahum min makarimil akhlaq, kuma babu wani abu na kyawawan ɗabi'u da halaye tare da su, illa ma kana murtabitan bil izzati wal unf, face dai kawai nuna isa, kashin dankali ko duk wanda ya fi wani ƙarfi ya haye. Mala ce wa huwa allazi kathiran ma kana sababan fil algarat wal hurub wa ihraq ad-dima. Wannan shine babban abin da ya sanya mafi yawa za ga wato akwai yaƙe-yaƙe tsakaninsu, domin wasu malamai suna cewa wala sabila lahum fi hallil mashakil illa saif. A lokacin da manzo Allah sun samu larabawa wanda suke bautawa gumaka, idan matsala ta same su tsakanin wane da wane, ko kabila kaza da kabila kaza, ko gari kaza da gari kaza, to babu wata mafita da ake zuwa a nema face me wanda fi wani ƙarfi ya kashe, kawai a ɗauki takobi a je a yi yaƙi. Faja'ahum rasulullahi wa ma la ya'rifunahu, to sai ga manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo masu bima la ya'rifunahu, da abin da ba su sani ba. Fazawul uqulu salima badaru ila tasdiq wa khal'il awthan. To zawul uqulu salima, masu hankali cikinsu, masu tunani, masu sanin ya kamata, badaru sai suka yi gaugawa ila tasdiqi, suka gazganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da shi, wa khal'ul awthan, sannan kuma suka bar bautar gumaka. Wa man a'amathu riyasatu adbara wastakbara, amma wanda son mulki da neman girma ya makantar da shi, to su waɗannan adbara wastakbara, sai suka juya baya, suka yi girman kai, suka ƙeda da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kai la tuslaw minhu azamatuhu, domin suna ganin idan suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to ya kuma shine shugaba, su kuma sun dawo mabiya. To sai wannan ya sanya ba su yi imani ba, wal iyazu billahi. Malai ce wa kana awwalu man sata alaihi nurul islam Khadijatu bintu Khuwailid zawjatuhu radiyallahu anha. Kafin wannan, hikima ta uku da ta sanya aka yi adda'awatu sirran shine hifazuhu minhu ala adda'awat, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samun mada'awar da yake kiran da yake gata ya kiyaye shi, wa alaman ma'ahu minal mu'minin, sannan kuma wanda suke tashi, wanda suka yi imani yan kaɗan masu rauni, to su ma ya san musu gata su samu natsuwa, kare jawo musu tsokana da rigingimu da tashin hankali. Iman bai ƙarfi tare da su ba, ga su da karanci, ba su da makamai, ba su da kuɗi, ba su da shugabanci, sai ya kasance sun samu matsaloli masu yawa. Malai wa hadha min babi as-siyasati shar'iyya wa maslahatu da'awiyya. Wannan kuma duka ya faru ne ta fuskar wato sanin siyasa ta musulunci da kuma sanin maslaha ta da'awa. Saka kullun shi malami mai da'awa, ɗalibi mai da'awa, mai karantarwa, to yana kallon yanayin da yake a wannan garin da nake, a wannan unguwar da nake, a wannan masallacin da nake, me ya dace da mutane, me ya kamata in gaya musu, menene idan na gaya musu za su iya fahimta, ta wace hanya ya kamata in isa musu da wannan saƙon. To yanzu zamani da ya canza, kar ka yi tunanin mutanen da ke gabanka kaɗai.
Yanzu nan da ana ɗauka live, da wani yana can Abuja, wani Lagos, wani America, wani Saudiya yana gani. Akwai almuwafiq, akwai almukhalif. Akwai wanda fahimtar ku ɗaya, aƙidar ku ɗaya, manhajin ku ɗaya. Wani kuma kun saba da shi cikin ɗaya, wani cikin biyu, wani cikin uku. To ka san irin abin da za ka faɗa, ko da gaskiya ce, ka san cikin salon da za ka faɗe ta. Shi yasa da Allah ta shi magana sai ce mi udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ko saƙon sai an san yadda za a isar da shi. In kai wata magana sai ta jawo mi taratsi da hayaniya da rigingimu, wanda da yake sauraren kamar sai daina sauraren ka. Saboda haka duk lokacin da mutum yake karantarwa, to ya zama wajibi ya tsaya zaɓi kalmomin da zai yi amfani da su, domin shi kullum abin da yake kallo shine ci gaban addinin. Ba jara'a ce ba, ba rashin tsoro ne ba ka ce kai duk abin da fito bakin ka shi zaka faɗa. Wannan ba shine rashin tsoro ba, sai dai kawai zama rashin hikima a cikin me, a cikin da'awa. Mala ce wa kana awwalu man sata alaihi nurul islam Khadijatu. Farkon wanda hasken musulunci ya samu ita ce na Khadija radiyallahu anha. Wa Ali bin Abi Talib, da kuma Ali dan Abi Talib ibn ammihi, wanda yake ɗa ne na wato baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana muqiman indahu yut'imuhu wa yasqihi. Shi sai na Aliyu ya kasance dama wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, manzo Allah yake kulawa da shi, shi yake mai lalurori na rayuwa. Wa yaqum bi amrihi, kuma shi ke tsaya dukkan al'amuransa. Li'anna quraishan kanu qad asabatuhum majaa'a, domin abin da ya faru sai na Aliyu dawo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine akwai lokacin da fari ya samu, yunwa, aka yi yunwa a garin Makka. Kowa ya aza hannu bisa kai yana wayo shi Allah, ana neman yadda za a yi rayuwa. Wa kana Abu Talib muqillan kathiral aulad. Shi kuma Abu Talib mahaifin sai na Aliyu radiyallahu anhu ya kan sai mutum ne muqillan, mai ƙarancin abin hannu, talaka ne, baya da kuɗi, amma kuma kasirul aulad, mutum ne mai 'ya'ya da yawa, yana da iyali da yawa. Faƙala alaihi salatu wasalam la ammihi al-Abbas bin Abdul Muttalib. Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun kafin a aiko shi sai ya ba da shawara ga baffansa Abbas bin Abdul Muttalib, ya ce mai inna akhaka Aba Talib kasir al-iyal. Ya ce ya kai baffana al-Abbas, ɗan uwanka Abu Talib mutum ne mai yawan iyali. Kaji Bahaushe ko shi ma iyali yake cewa ko? Iyali larabci ne ko Hausa? Eh? Shi yasa idan aka tare ka aka ce ka yi Hausa ta minti 5 a baka mota sai ka sha wahala. A Saudiya lokacin sallah haka ko ta azumi ko ta layya akwai wani barnamij, wani program da suke yi, sai a nemi 'yan agullaka. Kun san agullaka ko? Ma'ana takarar da suke zaune a Saudiya, Hausawa 'yan Najeriya ko 'yan Nijar, sai a yi program da su na minti 10 a gidan rediyo ko a gidan TV. A ce mutum ya Hausa ta minti 5 za a ba shi mota. Ko minti 1 baya iyawa, saboda ya riga mi ya saba da larabci. Ina tuna lokacin da muka je Madina farkon zuwa mu umara, watan farko mun je Makka tare da wani aboki na Dr. Abubakar Hamza Misau. Wata mata ta bashi sako a Shari'a Mansur. Mun gama umra mun je Shari'a Mansur, sai muka ga wani matashi. Sai muka yi da Allah gidan su wani muke so a nuna mana. Sai ce a wani, muka ce eh. Ya ce ku bi nan ɗawali, in kuka je can akwai luffa, Ce kai, ai sun ma naƙala. Yanzu kwatance ne mana da Hausa, ba zai fassara mana? Wai Hausa ce fa mana nan wurin yanzu. Ku bi nan ɗawali, wai ku bi nan tsaye, in kun kai can ku laffa, ku yi mi? Ku sha kwana. Sai ce kai, na ma tuna masu naƙala. Wani Hausa ce wannan. To haka abubuwan suke. Za ga Hausa ma yanzu ranakun sati ma baka iya, watanni baka iya kira su ko ranakun sati ko? Asabar Hausa ce? Asabta ce aka ce Asabar, sai ka cire shadda ɗin. Ga Juma'a, ya sunan Juma'a? Alhamis, ya sunanta? To ko ranaku baka sani da Hausa ba. Wannan fi ma tara mina shiddati, ya ce kuma ka ga yanayin da mutane ke suke ciki na tsanani, rayuwa ta yi tsanani, ga tsadar abubuwa, ga washi babu kuɗi. Fanɗalik bina ilaihi, ina ba da shawara ka jagorcin mu tafi wajen Abu Talib, don khaffifa min iyalihi, sai mu sauƙaƙa mai iyalin shi, ma'ana mu ɗauko waɗansu mu riƙa ya samu sauƙin rayuwa. Ta akhuzu wahidan wa ana wahid, kai ka ɗauko mutum ɗaya, ni in ɗauko mutum ɗaya. Fantalaka wa arada alaihi al'amra, sai Abbas radiyallahu anhu ya yadda, suka kama shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tafi wajen Abu Talib, suka ce ga abin da yake tafi da mun ga abubuwan rayuwa sun yi tsanani, muna so ka ba mu. Shi Abbas zai ce ka ba ni ɗaya daga cikin 'ya'yana ya riƙa, shi kuma zai ce cikin mi ƙannena na riƙa. Saboda haka sai suka yi mi fa akhadha al-Abbas Jafar bin Abi Talib wa akhadha alayhi salatu wassalam Aliyan. Suna gaya mai haka sai ji daɗi, ya karɓa hannu biyu sai yadda. Sai Abbas ya ɗauki Jafar bin Abi Talib, sai shi kuma zala sun ya ɗauki waye? Aliyu bin Abi Talib. Nan ma yana so ya gaya mana dalilin zaman me sina Aliyu gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Fa kana fi kafalatihi ka adi auladihi, daga nan sai koma ƙarƙashin kulawa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar dai yadda sauran 'ya'yan manzon Allah suke, ila an ja'atin nubuwa, har manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance annabin Allah. Wa qarna hazal ihtilama, a lokacin sai na Aliyu yana kusa ga ya kai shekaru na wato balaga. Fa kana tabi'an lin nabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli a'malihi. Sai na Aliyu ya kasance tun kafin akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da manzon Allah zai bi shi a ciki, zai aikata abin da manzon Allah ya aikata. Walam yudannis bidanas jahiliya min ibadatil awthan wa ittiba'ul hawa, saka bai wato kazantu da abubuwa na jahiliya ba, bai bauta wa gumaka ba, kuma bai kasance cikin mutane masu bin son zuciyarsu ba. Shi halayensa da ɗabi'unsa abin kunsa shine waye? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tun yana matsayin al'amin kafin ya zama mai rasulullahi. Wa ajaba aidan Zaid bin Haritha bin Shurhabil al-Kalbi, haka kuma sai Zaid bin Haritha shi ma ya karɓa kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga musulunci, wanda yake maulahu alaihi salatu wassalam, dama shi bawa ne wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya yanta shi. Wa kana yuqalu lahu Zaid bin Muhammad, an kasance ma ana kiran shi da Zaidu dan Muhammad, li'annahu lamashtarahu a'taqahu wa tabannahu, domin lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saye shi sai ya iyanta shi, sai ya tabanninsa, ma'ana ya riƙe shi matsayin ɗa. Wa kana almutabanni mu'tabaran ka abi alhaqiqi kabn alhaqiqi yarisu wa yuras. Su kuma al'ada su ta Laraba wannan lokacin, ɗan da ka yi tabannin shi, bawan da ka yanta ka maida matsayin ɗanka, To yana matsayin tamkar ɗanka wanda ka haifa da cikinka na dukkanin haƙoƙa, da ƙarshe ma zai gaje shi, zai gaje ka, kai ma kuma za ka gaje shi. Wannan tabanni yana daga cikin al'adatul qabiha wanda musulunci ya hana, miyagun al'adu. Kuma wannan hana tabanni yana daga cikin manyan abun da suke nuna gaskiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah ne kun bai ɓoye komai ba, duk abin da Allah ya aiko shi bai ɓoye shi ba. Domin akwai 'yan shi'a da suke cewa manzon Allah ya me ya ɓoye shi. Sa Allah ya ce ma ya ayyuhan nabiyyu balligh ma unzila, ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min fa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Suka ce wai abin da yasa dan annabi ya riƙa ɓoye wadansu abubuwa yana sayawa, za ga yawa cewa in fa baka yi da wannan sauran ba, to duk saƙon ma da ka iyar bai yi ba. Hasha wa kalla, manzon Allah ya wuce wannan. Yadda malam ya kawo mana Zaid bin Haritha, duk da yake wasu malamai sun ce bawa ne ga Khadija ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi, nan malam kuma ya ce sayen shi yayi sai ya yanta shi. Duk da yadda ya faru, manzo Allah ya yanta shi, ya maida shi da a wurinsa. Wanda yake matsayin uba a wurinka, in ka tashi aurewa zai ma aure? Shi zai ma aure. In kana da buƙata a gidanka, wa za ka tuntuɓa? Mahaifinka. In kana da matsala da matarka, wa za ka tuntuɓa? Shi za ka tuntuɓa. To shine abin da ya faru. Yana auren Zainab binti Jahsh, sai suka dinga samun ɗan takin saƙa da saɓani. To dama Allah cikin hikimarsa ya ƙaddara manzon Allah zai aure ta, ba don komai ba saboda me? Ya ruguza wannan al'ada ta me? Ta tabanni, cewa musulunci ya hana, ba a faɗa ba kawai a aya, shi manzon da ya zo ya aikata aikace a gani. Saboda haka Ubangiji ya san da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zai auren mai da Zainab binti Jahsh. Ga ta gidan waye? Zai da matsayin wa? Dan shi. Kuma shi yake kawo matsala matsayin uba, matsayin malami. To yanzu sai manzo Allah ce mami amsik alayka zawjaka wattaqillaha. Ce Zaidu, ka riƙe matarka, kai ka cika matsala, dan abu kaɗan sai ka kawo ƙara, ka ji tsoron Allah fa, kakka sake ta. Wa tukhfi ma fi man nafsika mallahu mubdihi wa takhsha an-nas fallahu ahaqqu an takhsha. Kama me ya faru? Falan ma qada zaidun minha watara zawwajnakaha. Da dubu ta cika sai me ya faru? Sai ya sake ta. Ina cikin ta gama idda, ba ci aka yi manzo Allah je ka neme ta ba, sai Allah ce mi zawwajnakaha, mun auren ma da ita. Saka yanzu Zainab ta koma mi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah ya aure ta. Da annabi zai ɓoye wani abu, ai da wannan zai mi shi zai ɓoye. Shi sama in muka zo ji maganar matan manzon Allah, za mu je da take yin alfahari ko tana ganin cewa ita ce first class a cikin matan shi, domin tana ɗaura aurenta ne daga ina? Daga sama. Malaci wa ajabat aidan Ummu Ayman hadinatuhu allati zawwajaha li maulahu Zaid. Haka kuma sai wato Ummu Ayman ta karɓa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, warke tana ɗaya daga cikin wanda suka yi mi suka shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allati zawwajaha li maulahu Zaid, wadda wato ya aurar ga maulansa shine Zaid. Wa awwalu man ajabahu min ghairi ahli baitihi Abubakar bin Abi Quhafa radiyallahu anhu. To yanzu nan dama farko mutum maza Allah ya fara da me? Ahlihi wa asdiqaihi. Wannan duk suna cikin me? Ahali na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, matarsa ce da ɗan da ƙaninsa da bawansa ko? To yanzu kuma farkon wanda ya karɓa cikin abokaninsa amine shine waye? Abubakar radiyallahu anhu.
Nan ma ya ce Abubakar bin Abi Quhafa. Wa zai ga mana cikakken sunan sai na Abubakar?
Abdullahi bin Abi Quhafa.
Ai kai ma Abdullahi ne sunanka. Abdullahi bin wa? Na'am. Abdullahi bin? Oh. Abdullahi bin Usman. Saka Abubakar alkunya ce. Abi Quhafa ma sun shine Abdullahi bin Usman. Abdullahi bin Usman bin Amir bin Ka'ab bin Sa'ad bin Tamim bin Murra at-Tamimi al-Qurash. Kana sadiqan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance aboki amini na kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qablan nubuwa, tun kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya'lam mattasafa bihi min makarimil akhlaq. Ya san ɗabi'o'i kyawawa da halaye nagari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sifantu da su. Walam ya'had alaihi kadhiban munzu istabaha. Bai taɓa sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ƙarya ba tunda suka yi abokantaka, bai taɓa ganin manzo Allah yayi ƙarya ba. Fa awwal man akhbarahu bi risalatillahi asr fa awwalu ma akhbarahu bi risalatillahi asra'a bit tasdiq. Farkon da manzon Allah ya gaya mai cewa Abubakar ya ce ina gaya ma cewa ni ɗan saƙo ne na Allah, Allah ya zaɓe ni a matsayin manzo. Inna Allah yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Asra'a bi tasdiqihi, sai ce amantu billahi, na iman da Allah kuma na kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi alfahari da sai na Abubakar ta abubuwa da yawa. A wani hadisi na Bukhari da kawo a cikin Al-Manaqib yake cewa lamma ba'athani Allahu azza wa jalla, lokacin da Allah madaukakin sarki ya tayar da ni ya aiko ni manzo, qultum, sai kuka ce kadhabta, kuka ce ƙarya nake yi, ba gaskiya nake yi ba. Fa qala Abubakar sadaqa. Muna Abubakar ce ku ke ƙarya, Muhammadu gaskiya ya faɗa, manzon Allah ne. Sai na Abubakar bai taɓa yin wato shakka ko ta minti ɗaya akan abin da ya shafi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Yanzu muna cikin wani wata? Zulqada. Watan mi? Cikin ashurul hajji ko? Yanzu nan cikin mu akwai wanda mahaifinsa yana ina? Yana Makka. Wani matar shi tana ina? Madina. Wani dan uwansa yana kaza. Ka yadda yanzu dan uwanka ya tashi yau, gobe an ce ma yana Makka ko? Har kai magana da shi. To a zamanin da ba jirgi ba komai, sai aka fito da sai aka ce to yau kan Muhammadu ya ɓaro ta, ya ɗauko maganar da ba wanda zai iya yarda da ita. Wai an gama hira nan da shi bayan isha'i, ya hito da sa ya ce an je da shi ina? An je da shi Baitul Maqdis. Daga can wuce da shi ina? Sama. Shi kai wannan kan ta zo mu ji ta. Sauri ake a je a gama suna Abubakar cewa to kai da kake cewa gaskiya ya faɗa, yau mi za ka ce a gan wannan? Aka same shi. Ce Abubakar ya ce, ka ji wata sabuwa? Ya ce a ban ji ba. Me yake faruwa? Muhammadu ya ce jiya da daddare wai an ta ya je Baitul Maqdis, daga can kuma ya je sama. Shi ya faɗa Muhammadu ya ce sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce a me yake damun ka? Ya ce usaddiquhu bi khabarin min as-sama. Duk da tun da ne imani da shi, duk abin da ya ce ya kawo daga sama dama ake kawo shi. To dan ya je Baitul Maqdis kuma sai ya bani mamaki. To wannan ma abin ni a wuri na ba abin mamaki ne ba. To wannan shine sai na Abubakar radiyallahu anhu. Mala ce wa qala bi abi anta wa ummi ahla sidqin ant.
Ya ce fansa ta mahaifina da mahaifiyarka, kai dama mutum ne mai gaskiya, ba a taɓa sanin kada abin da yake na ƙarya ba. Ashhadu an la ilaha illallah wa anta rasulullah wa annaka rasulullah. Na shaida cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma kai ɗinnan manzon Allah ne. Kana radiyallahu anhu sadran mu'azzam fi Quraish ala sa'atin min al-mal wa karam al-akhlaq. Shi sai na Abubakar ya kasance mutum ne abun girmamawa, mai daraja da girma fi Quraish, a cikin Qurayshawa. Sannan mutum ne wanda yake da dukiya, bugu da ƙari kuma gashi da kyawawan ɗabi'u da halaye. Wa kana min a'affin nas sakhiyan yabdhulu malahu muhabbiban fi qaumihi. Sannan ko mutum ne wanda yake mai kamewa, ba a san shi da miyagun ɗabi'u da halaye ba. Sannan kuma ga kyauta. Wannan yasa ya kasance abun so, abun ƙauna wurin mutanensa. Daga husnul almujalasa, sannan kuma ga ya tare, wato ya iya kyautata zamantakewa da mutane. Malamai suka ce sai na Abubakar ya tattara abubuwa guda uku kafin musulunci. Yana da makana ilmiya a wurin mutanensa, ga makana tijariya, sannan kuma ga wato husnul mujalasa. Wannan abubuwan sun sa mutane suna mutunta shi, suna girmama shi, suna ganin mutuncinsa. Walidhalika kullihi kana min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi manzilatil alwazir. Tare da wannan kuma tun kafin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kasance kamar shine wazir, mataimaki ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Makka baya da aboki amini na kusa irin sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Fa kana yastashiruhu fi umurihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shawartar sayyidina Abubakar a cikin al'amuransa kulliha, dukkan ta. Wa qala fi haqqihi, shi yasa ya faɗa dangane da haƙƙin sayyidina Abubakar ya ce ma da autu ahadan ila al-islami, ba wani mutum da taɓa kira zuwa ga musulunci illa kana lahu kabwatun ghayra Abubakar, face ya ɗan yi wata turjiya, ya ɗan tsaya yana ɗan shawari, yana ɗan toge-toge. Amma shi suna Abubakar ina gaya mai sami'ina wa ata'ana. Wa kanat ad-da'watu ila al-islam sirran hadara min mufaja'ati al-arab bi amrin shadidin. Me yasa aka ci gaba da yin da'awa a asirce? Saboda ana jin tsoron irin mataki ko martani da Larabawa za su yi da wani abu wanda yake mai tsanani, ka haka za fa yas'ubu istislamuhum. To sai wannan abun ya kasance ya kawo wato wahala da tsanani wurin mutane su fahimci musulunci din. Fa kana alaihi salatu wassalam, manzo Allah kan ce la yad'u illa man yathiqu bihi. A farkon wannan al'amarin ba kowa, ko a asirce ba kowa ke wa da'awa ba, illa man yathiqu bihi, sai wanda ya amince mai, ya yarda da taron da ƴan uwantakarsu, to sannan sai kira shi zuwa ga musulunci, gaya mai labarin cewa shi Allah ya aiko shi. Akan haka wada'a Abubakar ilal islami, sai na Abubakar ya ki kira zuwa ga musulunci man yathiqu bihi, wanda ya amince masu. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin mi da'awa, sai na Abubakar yana shiga musulunci, shi ma sai fara mi, sai fara yin da'awa. Min rijali quraishin fa ajabahu jam'un, sai dinga zaɓa cikin mutanen Qurayshawa wanda ya amince musu, yana kiransu zuwa ga musulunci. Kuma cikin taimakon Allah maɗaukin sarki sai gashi waɗansu mutanen kirki, manyan mutane, sun karɓa da'awarsa. Suwaye? Usman bin Affan da sauran da suka biyo baya. In Allah ya kai sati mai zuwa insha Allahu sai mu tashi akan jerin gwanon wanda suka karɓa masa na Abubakar da'awarsa zuwa ga musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.